Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update inda za ku ji irin tataburzar da ake bugawa tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran. Wato wannan tataburza ta fi ƙarfi tsakanin Iran da Amurka, inda alamar take nunawa ƙasar Amurka tana so ta janye jikinta game da wannan yaƙin da ake yi, ta bar Iran da Isra'ila, wanda kowa ya san idan haka ta faru, to fa ƙasar Isra'ila za ta kwashi kashinta a hannu. Lalle za ta kwashi kashinta a hannu. Abin da ke faruwa yanzu akan batun tattaunawa shine na maslaha da ake samu. Har yanzu ba a samu daidaito ba, amma kuma abin da ke faruwa shine Pakistan ta nemi wani ƙuduri da cewar Iran ta kawo uranium ɗin da American take buƙata domin samun maslaha. Nan take kuwa ƙasar Iran ta mai da martani da cewar ai babu yanda za a yi su ba da uranium ɗinsu, saboda uranium nasu ne, ba na Amurka ba ne. So in ban da ma rainin hankali, shi da ya ce a zo a yi sulhu, me ya kawo magana a ɗauki uranium a ba da? Shi wannan shine damuwarsa, saboda kar ta mallaki makamin nukiliya. Alhamdulillah, a kuma wani sabon update da muka samu shine ƙasar Rasha ta fidda bayanin cewar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ta bakin manya-manyan hafsoshin rundunar sojojin ƙasar Rasha. Kowa da ya san irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Iran da ƙasar Rasha da kuma irin taimaka mata da take yi akan abubuwa da dama, don sun zamanto aminan juna, ba sa ɓoye ma junansu sirrinsu. Muna fatan hakan ta tabbata, duk da cewar shi shugaban ƙasar Rasha bai ƙaryata wannan magana ba, ya tabbatar da wannan magana ta cewar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah akan haka, domin duk ƙasar da take makamin nukiliya to fa abar tsoro ce a duniya, kamar yadda ake tsoron ƙasar Koriya ta Kudu yanzu haka. Kamar yadda kowa ya riga sani, dole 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 yanzu in za a sako super powers country, dole sai an sako ƙasar Iran a ciki. So saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Kada ku manta, na Rasulu Abdul, a cigaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Ai sauraro lafiya.
Jama'a, wasu manya-manyan jami'an gwamnatin Rasha sun tabbatar da duniya cewa Iran ta mallaki makamin nukiliya, makamin ƙare dangi. Jama'a, wannan ba propaganda ba ce, magana ce ta gaskiya. Duk wanda ya kalli irin abubuwan da suke faruwa, da irin yadda ƙasashen duniya suka shiga hankalinsu, da irin yadda ita kanta Amurka ta shiga hankalinta, to tabbas za a ce akwai walakin goro a miya. Duk da cewa Amurka ta dinga farfaganda ta fasa kaza, ta fasa kaza, amma ta kasa ba da hoton ko abu guda ɗaya wanda za a tabbatar cewa wannan abu ne da aka fasa. Jama'a, ƙasar Rasha tana taimakawa Jamhuriyar Musulunci da fasahohi kala-kala, wanda irin taimakon da Rasha take wa Jamhuriyar Musulunci ya samo asalin ita Jamhuriyar Musulunci ta zama mata ita ce ƙasa ɗaya a Gabas ta Tsakiya wacce ita ƙasar Rasha take iya samun dukkan abin da take so na kasuwanci da tattalin arzikinta. Wani dalilin yasa ƙasar Rasha da China da North Korea ba za ta taɓa yadda su yaudari Jamhuriyar Musulunci ba, sai dai in Jamhuriyar Musulunci ta nuna ta kasa, to wannan dole su nemi substitute, su nemi to waye zai taimake su wanda zai karɓi Jamhuriyar Musulunci yadda za a yi da abin da za a yi. Insha Allah, har ƙarshen rayuwar duniya Jamhuriyar Musulunci ba ta taɓa miƙa wuya ga Amurka da Isra'ila ba. Muna fatan Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara. Allah kuma ya taimaki dukkan ƙasashen da suke da adalci akan azzaluman ƙasashe na duniya baki ɗaya. Amin summa amin.
Ai muddin, na rantse da Allah, muddin ka ji an ce maka Iran ta durƙusa a wannan yaƙin, to ku kuka da kashi, ku kuka da hawayenku, ku kanku kuka da idanunku, ku kanku sauran ƙasashen Larabawa na yankin Gulf, kun ga Dubai, Qatar, Kuwait, Bahrain da sauran su Egypt, su Saudi Arabia, su United Arab, wallahi ku kuka da idanuwanku. Muddin aka ce Iran ta durƙusa, an durƙusar da ita a wannan yaƙin, wallahi ku kuka da idanunku. Wallahi Isra'ila ba ta ƙyale kowa a wannan yankin ba. Wallahi kun ji na rantse muku, Isra'ila ba ta ƙyale kowa a wannan yankin ba. Kuna da ji kwanaki suka nuna Asim Munir, shugaban rundunar tsaro na Pakistan gabaki ɗaya, suka ce suna kallon shi a matsayin barazana a yankin Gulf nan gaba. Suna kallon shi a matsayin barazana a yankin Gulf nan gaba. Ma'aikatan tsaro na America, Pentagon, ita ta fitar da wannan sanarwar. Suka ce suna kallon Asim Munir a matsayin barazana a nan gaba. To kun ga kenan me suke nufi? Eh, me suke nufi? Kenan in sun gama da Iran, ga inda za su dawo nan Pakistan. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, muddin Iran ta durƙusa a wannan yaƙin, ta durƙusa da kafafunta a wannan yaƙin, wallahi tallahi ku kanku kuka da kanku. Kuna tunanin kun sha ne?
Saboda kun je kun laɓe a bayan suna ɗiban albarkatunku, suna sace muku man fetur, suna sace muku gwalagwalai, tunaninku shikenan kun sha ko? A haba, ƙarya ne wallahi. Ku ba ku mallaki nukiliya ba. Missile ɗin da Iran take da shi, ba na tunanin kuna da ko ɗaya, ba ma ku da ko ɗaya. To da me za ku yi yaƙi? Wayannan ƙasashen da kuka koma kuka laɓe a bayan su ba su yarda da ku ba, har abada ba za su kuma yarda da ku ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
So fa a labarin da ɗumi sa, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa akwai yiwuwar ƙasar ta ci gaba da gwagwarmaya matuƙar ta ƙalubalen da take fuskanta bai dakata ba. A halin yanzu fa wani sabon tashin hankali ya sake kunno kai tsakanin ɓangaren ƙasar Iran da kuma ɓangaren ƙasar Amurka, inda dakarun juyin juya hali suka tabbatar da cewa ƙasar Iran akwai yiwuwar za ta ci gaba da faɗa matuƙar ta ga alamar cewa akwai waɗansu ƙuduri da ƙasar take yunƙurin cimmawa. A halin yanzu dai shugaban ƙasar Amurka ya bayyana yin watsi da wani ƙuduri wanda ƙasar Iran ta buƙata a tabbatar da shi kafin yiwuwar dakatar da rikicin da yake faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan kalami ya fito ne bayan musayan zafafa ra'ayoyi daga ɓangarorin guda biyu tare da matsin lamba akan mashigar ruwa ta Hormuz tsakanin Iran da Amurka, yayin da takaddama ke ci gaba da yamutsa hazo a tsakanin ƙasashen. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan sabon furuci na ƙasar Iran yana nuna cewa Tehran bata shirya ja da baya ba, musamman idan ƙasar ta fuskanci cewa tana fuskantar barazana ta waɗansu fuskoki, musamman akan muradunta. A gefe guda kuma tarayyar ƙasashe suna jira tare da dakon ganin yadda ƙasar Amurka za ta mai da martani, yayin da a ɓangare da ake kira-kira ga waɗannan ƙasashe akan su mai da hankali gurin neman hanyoyin diflomasiya gurin ƙaruwar rikici a wannan lokaci. Wannan lamari yana zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da samun turka-turka da kuma makomar tattaunawa da kuma yarjejeniyoyin da ake fata na cimma sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu, yayin da rikicin ke ƙara yamutsa hazo. So amma abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan rikici zai tsaya iya kalamai ne kawai ko akwai yiwuwar sake ɓarkewar al'amarin a nan da waɗansu lokuta a kusa? So amma a cikin waɗansu rahotanni masu alaƙa da wannan, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta buƙaci kawo ƙarshen wannan rikici tsakaninta da ƙasar Amurka, sannan wajibi ne a saka wa ƙasar dukkanin dukiyoyinta wanda suke daskare a manya-manyan ƙasashen duniya. A cikin wasu sabbin rahotanni da aka bayyana, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta bayyana cewa ta miƙa buƙatar akan a saka mata dukkanin wata dukiyarta wata kasance tana daskare a ƙasashen tarayyar Turai da kuma sassan ƙasashen waje da yankin Gabas Tsakiya kafin kawo ƙarshen ƙudurin wannan rikici da ke gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan martani daga Iran fa yana zuwa ne bayan ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta shigar tare da buƙatun kawo ƙarshen wannan rikici da ya jima yana tada hankula a yankin Gabas Tsakiya baki ɗaya, yayin da ƙasar Iran a nata ɓangaren ta miƙa cikakkiyar buƙatar ta cewa wajibi ne a bayyana cewa an saka mata dukkanin wata dukiya ta ƙasar tare da tabbatar da cewa an biya ƙasar dukkanin diyar barna da kuma asarar da aka yi mata a cikin wannan rikici. A ɓangaren Iran ta bayyana cewa wajibi ne a tabbatar da cewa an cika waɗannan sharuɗoɗi wanda take kallon su a matsayin wani haƙƙinta na haƙiƙa, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewa wajibi ne a sassauta wa ƙasar mara akan matsin lamba da kuma tattalin arziki da ake mata, wanda shine kaɗai abin da zai iya haifar da ɗa mai idanu akan cimma ƙudurin sulhu, wanda ƙasar ta bayyana cewa ba za a taɓa samun zaman lafiya ba matuƙar ana gabatar da matsin tattalin arziki akan hukumomin ƙasar ta Iran. Waɗansu rahotanni zuwa yanzu sun tabbatar da cewa akwai tattaunawa ta bayan fage tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ake tattauna hanyoyin da za a bi domin rage tashin hankali da kuma rikicin da ke kana tsakanin waɗannan ƙasashe, musamman bayan satuttuka da suka gabata a baya na rikici da kuma samun zafafan musayar kalamai tsakanin ɓangarorin rikicin. Zuwa yanzu babu wani gamsasshen bayani ko kuma waɗansu rahotanni daga fadar gwamnatin Amurka da ke nuna yiwuwar amincewa da ƙudurin da ƙasar Iran ta gabatar domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Masu nazari suna ganin dai kawo ƙarshen wannan rikici ya danganta da yadda waɗannan ƙasashe guda biyu suka mai da hankali gurin warware waɗannan matsalolin da suka kasance tamkar wani abin takaddama a tsakaninsu. So amma abin tambayar a nan shine, kana ganin ƙasar Amurka za ta amince da buƙatun ƙasar Iran domin a samu zaman lafiya tare da kawo ƙarshen wannan rikici, ko kuma tashin hankalin zai ci gaba? Ka bayyana ra'ayinka.
Wannan ita ce kogin Hormuz da yanzu haka Amerika take da gate a can daga wani ɓangare, ɓangaren India. Kuma Iran take sa gate a ainihin inda yake mamallakinta. A ainihin inda yake mamallakinta Iran ta sa gate. Kun san menene yasa wannan mashigin yana ɗauke da kaso 30 na zirga-zirgar man fetur na duniya? Wannan mashigin yana ɗauke da kaso 30 na zirga-zirgar man fetur na duniya da ake ciki a yanzu. Kuma hanya ce babba na zirga-zirga wanda take kai ma Europe, wanda Europe, Turai, tarayyar Turai gabaki ɗaya ta dogara da shi a yanzu haka. Kun ji dalilin da ya sa Iran take a matsayin babban barazana wajen taɓa ta, wajen tsokananta da yaƙi, tana a matsayin babban barazana. Idan kuka lura, dukkan ƙasashen yankin Gulf sun juya wa Iran baya, dama ba sa ƙaunan Iran kwata-kwata.
Kamar yadda kuka ga Yariman Saudiya yana ta bin ƙasashe a yanzu akan su zo su haɗa kai su yaƙi Iran. Amma dai wata majiya ta ce abin ya ɗan dakata a yanzu. Muna nan muna sa ido mu kalla, muna kuma maji.
La ilaha illallah Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƙasar Iran ta bugi ƙirji ta ce wallahi ba wanda ya isa ya hana ta mallakan makamin ƙare dangi. Ta ce ba wani shege, daga yanzu ta sa ɗan ba sai ta mallaki wannan makami na nukiliya, wato makamin ƙare dangi. Ta ce yanzu ta sa ɗan ba kuma sai ta mallaki wannan makami babu makawa. Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran. Wato ƙasar Amerika da ƙasar mamaya sun mayar da hankali gurin kashe shugabannin jamhuriyar musulunci, tunaninsu hakan zai raunata ƙasar. Ba su san cewa babban kuskure da suka yi wa kansu ba kenan, sabida matasan da suke tasowa ashe su ne asalin balbalin garwashin wutan. Su wa'annan tsofaffin shugabannin da suke kashewa, ashe su kawai suna tausasa abin ne, suna bin abin, suna cizawa, suna hurawa. Su kuma wa'annan matasa da suke karɓar ragaman ƙasan, su fa 'yan takife ne, 'yan amutu ne. To yanzu Amerika ke tabbatar da kuskurenta na kashe shugabannin jamhuriyar musulunci, don yanzu wa'annan matasa sun ce ina, ai ba yadda za a yi a ce duk wata babban ƙasa tana mallakan wannan makami a ce su ba su da shi. Ai yanzu dole ma da dole inda wani shege ya zo dakatar da su. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Sofa a labari da zafi-zafinsa, ƙasar Iran ta fidda sabon gargaɗi inda ta bayyana cewa har yanzu fa ƙasar bata bayyana asalinta ba akan rikicin yankin da yake gudana a wannan lokaci. Babban mai tattaunawa wanda ya kasance mai shiga tsakani a cikin sulhun da ke gudana tsakanin Amurka da ƙasar Iran, shugaban majalisar ƙasar Muhammad Bakir Ghalibaf ya bayyana cewa tsauri da kuma dagiyar ƙasar Iran, har yanzu ƙasar ba a ga komai ba a cikin matakan da ƙasar ke yunkurin ɗauka akan wannan mashiga ta Hormuz. Wannan kalami nasa yana zuwa a lokacin da ake fama da rikici tsakanin ɓangaren ƙasar Iran da kuma ɓangaren ƙasar Amurka akan matakan tsaro da kuma zirga-zirgar manyan jiragen ruwa a mashigan nan ta duniya. Jami'in ya bayyana cewa ƙasar Iran na da matuƙar ƙarfin ɗaukan waɗansu sabbin matakai fiye da abin da ake gani a halin yanzu, inda ya bayyana cewa abubuwan da ake gani a wannan lokaci ba komai ba ne face sharar fage daga matakan da ƙasar za ta iya ɗauka domin kare iyakokinta. A gefe guda kuma, rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Amurka tare da ƙawayenta na ci gaba da ɗaukan wasu sabbin matakai domin kare al'amuran zirga-zirgar manyan jiragen ruwa a yankin, kasancewar yankin wani guri mai matuƙar muhimmanci gurin safarar manyan jiragen man fetur zuwa kasuwannin duniya. A ɓangaren masana dai sun yi gargaɗin cewa irin waɗannan kalamai daga waɗannan ɓangarori biyu na ƙara ta'azzara yunƙurin samar da zaman lafiya, kasancewar bayanan nasu na nuna cewa kowa a cikin waɗannan ƙasashe yana cikin shirin jiran kota kwana. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da kira ga ɓangarorin guda biyu da su kaucewa shiga cikin wata sabuwar takaddama na rikici kai tsaye, lamarin da ka iya shafar yankin baki ɗaya. Abin tambayar a nan shine, shin wannan kalamai sun kasance gargaɗi ne kawai domin tsoratar da abokan gaba, ko kuma wani sabon shiri ne na buɗe wani sabon babi na rikici? Ra'ayinka na da matuƙar muhimmanci.
A martanin jamhuriyar musulunci zuwa ga shugaba Trump, suka ce mu ba cewa muka yi lallai sai an tsagaita wuta ba. Idan ka shirya, mun shirya. Mu fa yaƙi dama mun shirya masa kuma muna cikinsa. So abin da ya kawo wannan martani shine a ci gaba da zaman tattaunawar tsagaita wuta da ake, shine Donald Trump yake bayyana wa ƙasan Pakistan da suke tsakani cewa su a cikin ƙudurorinsu da suke buƙata ga Iran shine su kawo sinadarin uranium ɗinsu da suke da shi suka mallaka, wanda ya kai kilogram 400 da wani abu. To ƙasar Iran ɗin suka yi martani cewa fa su fa uranium ɗinsu nasu ne, ba za su ba kowa ba. Kuma sannan su fa ma su ma fa suna da ƙudurorinsu wanda dole sai an cika musu za a fa dai tsagaita wuta. Saboda haka su shege kafasa ne kawai, saboda su ba sa ma roƙon wai a daina yaƙi, ba fa roƙo suke ba. So idan ya yarda da ƙudurorinsu, to shikenan, sai a zauna sulhu. Idan bai yarda ba kuma, a ci gaba da yaƙi har illa ma sha Allahu. Allahu akbar kabira, Allahu akbar. Wato jamhuriyar musulunci fa ta ƙuna ba ta tsoron gashi.
La haula fi sha'atillah. To Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.